بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu a daidai wannan lokaci a kuma wannan shiri na tafsiri daga masallacin Mai Martaba Sarkin Gombe, muna muku barka da zuwa cikin wannan haɗuwa. Yau muna 28 ga watan Ramadan, hijirar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1441, kuma muna cikin Suratul Isra. Za mu ɗora akan ayata 31 insha Allahu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم، إن قتلهم كان خطئا كبيرا. ولا تقربوا الزنا، إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا، وقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل، إنه كان منصورا. الحمد لله. Darasinmu da ya gabata mun yi maganganu akan abin da ya shafi halayya ta yau da kullum wanda ɗan adam ke samu kansa a cikinta bisa yanayin taimakawa. Ko dai a same ka kana da abin taimakawa kuma akwai niyyar taimakawa, ko kuma a same ka kana da niyyar taimakawa babu abin taimakawa, ko kuma a same ka wato ba ka da niyyar kuma ba ka da shi, duka wannan. Ko a same ka kana da shi kuma ba ka da niyyar taimakawar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saka mafita a wajen kawo buƙatu da za a kawo ma. Idan kana da shi, kana da abin da za ka taimaka, Ƙur'ani ya ce kada ka sanya hannunka ya zamanto naɗaɗɗe wanda ba zai taimaki kowa da kowa ba. Ya kamata ka zamanto mai taimakawa. Sannan idan kana da shi kuma aka kawo buƙata wajenka, kada ka zamanto dukkan abin da yake hannunka za ka ɗiba ka bayar. Don kuma idan kai haka, kai ma za ka dawo abin zargi. Sannan idan aka kawo buƙatar ka taimaka kuma kana da shi, to kada ka zama cikin waɗanda suka zamanto ba za su bayar ba. So Ubangiji matakai guda uku ne. Ba ka da shi, an kawo buƙata ta ka taimaka, to ka faɗi magana wacce take kyakkyawa. Kana da shi, an kawo buƙata, kada ka hana, ka ba da komin ƙarancinsa. Kana da shi, an kawo buƙata, kada ka ɗebi duk abin da ke hannunka kuma ka bayar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan. Kisa wata ayar yake cewa su ne waɗanda iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Idan za su ciyar, za su taimaka su ba ma wasu, ba sa ƙoro su hana kwata-kwata. Sannan kuma in sun tashi bayarwa ba almubazzaranci suke ba, suna nan dai a tsakanin haka. Wannan ita ce ƙa'ida wadda ya kamata mai shi da mara shi su samar da kansu a cikin wannan ƙa'idojin. Bayan nan mun zo da hadisai waɗanda suke nuna wato falalar ciyarwa da kuma irin abin da Allah zai bayar idan ka ciyas. Hadisi na farko, Allah ya yi alkawari cewa ka taimaki dukkan halitta a lokacin da kake jin za ka iya taimakonsu. Sannan hadisi na biyu ya ce ka ciyar domin Allah shi ma zai ciyar da kai. Kada ka rinka lissafin abin da za ka kashe ko abin da ka ba da, ka rinka tunanin kaza da kaza, ka ƙi bayaswa wanda in ya shafi haƙƙi. Hadisai sun zo akan wannan jan hankula iri daban-daban. To kamar yadda muka faɗa, akwai ayoyi ne guda shida waɗanda suka zo da hani. Can Allah ya hana rowa, amma ya yarda idan za ka ba da, ka bayar da gwargwadon samu, kuma idan ba ka da shi to ka faɗi magana wacce take mai daɗi. Yanzu aya ta biyu za mu shiga akan wannan jerin, ita ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Wato kada ku kashe 'ya'yanku don jin tsoron talauci. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah ya ce mu ne muke azurta su, wato haddaku. Inna qatlahum kana khiti'an kabira. Lalle kashe 'ya'ya ya kasance kuskure ne babba. Kashe su ya kasance kuskure ne a gurin Allah, babban kuskure. Hadhihi al-ayatul karima, wannan aya mai girma, dalatun ala anna Allah ta'ala arhamu bi ibadihi min alwalidi bi waladihi. Ayan nan tana nuni akan cewa Allah Maɗaukaki wato arhamu bi ibadihi, mai tausayi ne ƙwaran gaske daga bayinsa, sama ma da yadda mahaifi wato yake tausayin ɗansa. Ana Allah ya fi ka tausayin ɗanka kai da ka haifi ɗan, ko ke da kika haifi ‘yar, ko kuma ke da kika haifi wannan ɗa. Allah tausayinsa akan bayi ya fi haka. Kamar wanda wata kissa take nunawa ga wani sahabi da ya ɗebo 'ya'yan tsuntsaye, wanda ana cewa ya kalli 'ya'yan tsuntsayen ne ya zo zai kama uwar sai ta tashi a kansu, shine sai ya ɗebi 'ya'yan. Yana tafiya tana binsa, yana tafiya tana binsa. Ko a gindin bishiya ya tsuguna don ya huta, sai ta hau kan reshen bishiya tana kuka domin ya bar mata 'ya'yanta. Wannan dai bai gushe ba haka har ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ga abin da yake faruwa. Sai manzon Allah ya ce ajiye 'ya'yanta a nan. Ya ajiye 'ya'yan, sai gashi kuma ta sauko don tausayi ta rufe 'ya'yanta da fuka-fukanta. Manzon Allah ya ce kun ga wannan tsuntsuwar tana tausayin 'ya'yanta? Suka ce eh. Ya ce to na rantse muku da Allah, Ubangijinku ya fi wannan tsuntsuwar tausayinku. Wannan yana nuna mana tausayin Allah ga bayi. Ashe kenan dukkan abin da ke samun mu a yanzu, babu shakka kurakuranmu ne da zunubanmu su suka jawo, amma shi gurin Allah tausayi yake da shi. Wato an kurar da al'amari ne, saboda haka an ja tsirkiya har karan baka ɗin ya karye, saboda zunubai sun buɗe ƙofofin fitintunu da bala'o'i iri daban-daban. Saboda ai dama masu magana suna faɗin cewa shi bala'i Ubangiji ya yi shi, amma ba shi ne manufar Allah akan mutane ba. Sai dai idan mutane suka taka suka tafi da zunubai har suka je suka kunto bala'i ya tarwatse a sama, to su zai ƙona. Wannan shine abin da yake faruwa. Shi yasa zaka ji Allah yana cewa zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Ai fasadi ya bayyana akan tudu, kuma bayani fasadi ya bayyana a cikin ruwa. Zunubai sun bayyana a ruwa ana yi, akan tudu ma ana yi, a cikin gidaje ana yi, akan titi ana yi, a kwararo ana yi, ko ina zunubai sun bayyana. To sai zunuban nan suka tashi sama suka kunto musifa, sai ta baibaye duniya. Ubangiji ya ce na yi muku wannan saboda abin da hannunku ya aikata, la'allahum yarji'una. A Ai idan ka ajiye bindiga ba ta harbi da kanta, sai idan ka ɗauka da kanka ka harba ta, ko taɓe-taɓenka ya kai ta tashi, to duk kuma abin da ya same ka kai ka jiyo. Amma da ka bar ta yadda take shi kenan babu abin da zai. To haka bala'i yake a duniya, haka wannan annobar, haka musifu da kuke kallon su a duniya, zunubai ne suke yin yawa sai su tashi su kunto musifa, musifar da mutane ba za su iya ɗaukanta ba. Ubangiji ya ce bima amilu, saboda abin da hannunku ya aikata, kuma ina ɗanɗana muku wannan musifar ne ko za ku dawo zuwa gare ni, la'allahum yarji'una, ko za ku dawo. Shaidu da dama cikin Alƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa Allah mai tausayi ne. A wani gurin Allah cewa yake wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai rangwame ne ga bayinsa. A wani gurin yana cewa wa kana bil mu'minina rahima, Allah ya kasance mai tausayi ne ga waɗanda suka zamanto muminai. A wani gurin ko zaka ji Allah yana cewa wallahu yuridu bikumul usra, yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana nufin ku da sauƙi, baya nufin ku da tsanani. Hatta takalifin shari'a da Allah ya ɗora wa mutane na ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, duk za a ga inda sauƙin Allah yake a ciki. Ya dai ce wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya a gaban Allah ku yi sallah kuna masu kaskantar da kai. Amma sai bayanai daga shari'ar Allah suka fito akan cewa in baka da lafiya ko hajijiya ko wani abu yana damun ka baka iya tsayuwa, ka yi sallah a jingine. In ba za ka iya a jingine ba, yi a zaune. In ba za ka iya yi ba, yi a kwance. Waɗannan duka sauƙi ne na Ubangiji da Allah ya ga dama zai ce dole sai an tsaya. Amma idan halin tsayuwa bai yi ba, sai Allah ya ce ka yi. Wannan yana nuna maka sauƙin Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan al'umma. Azumi da Allah ya wajabta cewa yake idan ya zamanto kana da tafiya ko kana da rashin lafiya, to ka ci abincinka idan lokaci ya yi, wato wannan uzurin naka ya gushe, sai ka rama mana azumi a lokacin da baka da wancan tsanani. To duk waɗannan abubuwa Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna mana tausayinsa. Shi yasa hatta ɗan da ka haifa Ubangiji ya sa maka doka a wannan gurin. Dan jin tsoron talauci kar ka kashe 'ya'yan. Akwai waɗanda suke da ganin iyalan sun musu yawa ba za su iya ciyarwa ba, don haka sai yana ganin ya kamata ya kashe. Ayya, kashewan ba shine maganin talauci ba, domin wanda yake sa talaucin ko yake kawo talaucin shine Allah, sannan wanda yake azurtawa din kuma shine Allah. Allah ya baka hankali domin ka yi amfani da hankalinka a lokacin da dukkan abubuwa suke faruwa a duniya. Shi kuma babban amfanin hankali shine ya ɗauki shari'ar Allah, ya kuma yi aiki da ita, ya kalle ta, ya dubi yadda Allah ya tsara masa mafita, ya yi aiki da ita. Wannan shine abin da ake so. To bayan wannan kuma sai ɗan adam ya kalli abin da zai jawo masa matsala a rayuwa. Idan wannan hanyar akwai talauci a kanta, an yadda ka nemi hanyar samu domin ka rayu cikin sauƙi. Idan wannan hanyar akwai cuta a kanta, za ka azabtu, to an yadda hankalinka ya gano maka wata hanya da ba ta da cuta sai ka bi domin ka huta. Duka ire-iren waɗannan abubuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya su domin ɗan adam ya amfana. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan ayar yana nuna mana shi Allah ɗin arhamu bi ibadihi, ya mafi bayinsa tausayi. Arhamu bi ibadihi, Allah mafi tausayi ne daga bayinsa, har ma ya fi minal walidi bi waladihi, da irin tausayin da mahaifi ko tausayin da mahaifiya take ba abin da ta haifa ko yake ma abin da ya haifa. Tausayin Allah ya wuce wannan. Larabawa suna da muguwar al'ada ta kashe 'ya'ya kafin zuwan musulunci. Su suna gudun abin kunya, wasu suna ganin talauci yasa suke kashe 'ya'ya, wasu ko sun kashe 'ya'yan ne saboda ganin kada 'ya'yan su girma su yi musu abin kunya, musamman 'ya'ya. Irin yadda Allah ke nuna wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, wato wadda aka turbuda ta cikin ƙasa aka danna ta da ƙarfin tsiya aka kashe ta. Kamar yadda wato kistar wani daga cikin waɗanda suke magabata, wato manzon Allah Wani sahabi ya zo yana kuka saboda abin da ya faru. Me yasa me ka kake kuka? Ya ce, ya Rasulallah, abin da na aikata ne a baya yanzu yake halarto min a cikin zuciyata, nakan yi kuka. Abin da ya faru shine, wato ya kai masa albishir cewa ya samu ya mace. Wa iza bushira ahaduhum, idan an yi ma ɗayansu albishir bil unsa da ya mace, zalla wajhuhu muswaddan, fiskarsa sai ta zamanto ta yi baki kirin a wannan rana saboda bakin ciki. Wa huwa kazim, yana mai haɗiye fushi, har baya son mutane su gan shi su yi masa murnar wannan haifuwa din. Hakan yakan faru da su. Don haka wannan yar fa ta kai matsayin da za ta yi tafiya, za a yi tafiya da ita shekara 7, shekara 6 haka, ya kai cewa za ka iya ɗaukan yaronka ku yi tafiya da shi. Ya ɗauki yarinyar nan ya tafi da ita, yana neman wata rijiyar da aka tona don ya jefa wannan yarinya da ranta. Haka ya zo ya yi ƙwalluwa malam, ya jefa yarinyar nan a cikin rijiya. Har ma ana cewa lokacin da yake tattara duwatsu da yake zai jefe shi, zai jefa a kanta, tana kaɗe masa ƙura da ta tashi, ƙurar da ta tashi tana taɓa gemunsa, tana karkaɗe masa a matsayin ya, kuma tana dariya tana kallon babanta yana aiki. Ashe ita bata sani ba, duk duwatsun nan da ake tarawa duwatsu ne wanda za a yi mata ruwa a kanta, za a jefa su a kanta. Ya ɗauke ta zai jefa a cikin rijiya. Allahu akbar. Tana tambayansa tana cewa baba, tana kiransa da baba. Ta gane cewa tabbas jefa ta zai a rijiya. Ta riƙe shi haka ya yage ta, ya kuma sake ta a cikin wannan rijiyar. Lokacin da ta isa ko ta ina ta isa, ko ta ka ko ta ina, sai ta wani ƙara saboda tsabar yadda ta tafi. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bala'i. Ya ji kamar bai gamsu ba, sai ya ɗauko wani ɓurgujejen dutse wanda yake kallon ko tana da rai a yanzu, wannan dutse in ya isa sai ya kashe ta. Haka ya jefa a cikin kanta, kuma hakan ya faru da ita. Daga nan bai sake jin motsi ba, ta mutu. Wannan shine yake tunawa yake kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da akwai wani mutum a duniya wanda zan tsayar da haddi a kansa, masa azaba, wallahi da kai ne, da kai ne. Inda akwai wani mutum wanda zan masa azaba, ka dubi dangantaka da take tsakanin ɗa da uba, ka dubi rahama wanda jiya muke magana, ya kamata a ce ka sumbanci ma ɗan da ka haifa, ka tsotse shi saboda ka tsotsi fiskarsa saboda nuna tausayi. Amma ga abin da ya faru, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah ce da akwai wani wadda zan yi masa haddi in azabtar da shi saboda abin da ya aikata, ya ce wallahi da kai ne. Amma al-islamu ya jibbu ma qablahu, musulunci yana yafe abin da ya faru kafin shi. Wannan yasa yake zubar da hawaye. Duk mai sauraro a wannan lokacin ai ya kai matsayar da ya zubar da hawaye saboda abin da ya faru da wannan dutsen nan, yayi raga-raga da wannan yarinyar, an gama. Qur'ani yake cewa wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku kashe 'ya'yanku saboda jin tsoron talauci ko dan gudun abin kunya. Nahnu mu inji Allah narzuquhum, mu muke azurta 'ya'yan, wa iyyakum, kuma sai ku samu. Da yawa zaka ga cewa wasu 'ya'yansu mata ko wasu 'ya'yansu su ne sanadiyar hutunsu a duniya. Kana da tunanin idan ka haifa za ka kashe, ko ba za ka haifa ba za ka yi planning saboda kada a samu haifuwar. Watakila guda uku da kake da su kake jin sun ishe ka, ashe mai yiwuwa mai jin tausayin ka ma bai zo ba. Ukun nan da kace su ne sun isa, watakila su ne kuma sanadiyar azabtar da kai. Domin akwai 'ya'ya da suke zamantowa sanadiyar azabtar da Iyayensu, saboda abin da suke aikatawa a rayuwa na muni, na kullum gashi laifuffuka suke, ba aiki, babu sana'a, babu wani abu, ya zame maka kallon kaya ne a kanka kullum banda haka ta mummunan ayyuka da yake aikatawa, hawan jininka yake hawa, ta wannan gurin kake samun matsaloli a rayuwa. To sai ka toshe kace guda ukun sun isa. Don haka yanzu kai a tsarinka mai ɗan guntun hankali wanda baya iya ganin bayansa, baya iya ganin gabansa, baya iya hango inda alheri yake, kuma baya iya hango inda sharri yake, ka yanke ma kanka wannan hukuncin cewa 'ya'ya ukun sun isa. Watakila mai arzikin bai zo ba wanda zai zo ya ji tausayinka. Mai wani lokaci sai ka samu ƙaramin ɗanka watakila ya fi tausayinka sama da babban. Shi yasa akwai gidaje da yawa da za ka ga cewa ubanni suna ɗaukan ƙananan yaran, sai a ga cewa ga babban su can, amma ƙanin ne yake tuƙa uban a mota, ƙaramin, saboda shi ne ya fi tausayi, shi ne ya fi hankali. Yanzu idan ka toshe shi ai ka gamu da matsala. Babban abin da ya kamata shi ne ka yi amfani da hankali, ka yi nazari, ka gane yadda abubuwa suke. Abin da duk za ka iya yi to ka nemi taimakon Allah a kai, abin da ba za ka iya yi ba ka nemi taimakon Ubangiji a kansa. Ubangiji ya ce kada ku kashe 'ya'yanku don gudun talauci, mu muke azurtawa. Haka nan wasu ba sa son 'ya'ya mata, saboda kamar waccan al'adar ta jahiliya tana bin mutane har yanzu akan cewa 'ya mace watakila ci ta iya, sannan kuma kuɗi ake kashe mata, sannan ita ba 'yar kasuwa ba ce, kuma ba ta gwagwarmaya zuwa gona, ba a noma da ita, ba a yin abubuwa. Duk sai zamanto cewa waɗannan dalilan kake ta tattarawa. Wannan shine hankalinka yake baka, amma dai ba dama ka iya cewa ga abin da shi Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi da wannan kuma. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana iya yiwa ta hanyar ƴa macen arzikinka yake. Akwai mutanen da suka je ƙasar Saudiya yin aikin haji, mijin ƴarsa ne yake biya masa. Akwai waɗanda ake kawo musu abinci, mijin ƴarsa ne yake yi, ba 'ya'yansa ma da ya haifa ba ne, saboda ya haifi ƴa mace kuma wani ya aura yana da hali, ta wannan ɓangaren yake samu. Akwai waɗanda suna gidan haya, dalilin ƴar da ya haifa aka aura, sirikinsa ya saya masa gida. Duk ana samun irin waɗannan. To ya za a yi ka tsargi wannan ƴa mace da wani dalili? Ashe kenan shi yasa abin da muka ambata a wancan karon na ladubban samun haihuwa, idan ka samu abin da ya kamata shine ka yi sujudu shukur, ka gode ma Allah cewa sawa'un kana zakaran aw unsa la tubali fa'alam annahu min qadarillah. Kawai ka ɗauka daga ƙaddarar Ubangiji ne, ka gode ma Allah kuma ka yi addu'a, ka yi sujjada shukuri, ka gode, ka yi fatan alheri. Ba a namiji ne tausayin yake ba, ba a kuma mace ce tausayin abin nan abin, kowanne ana iya samu. Kai dai babbar fatar ka shine Allah ya baka nagari. Wannan shine abin da ya kamata ka roƙa a gurin Allah. Amma ka ga mutum dan zumuɗin tsiya in ya samu ɗa namiji ta yawo yana faɗa, yana sawai ya samu soja. Me aka samu? Soja aka samu. In mace ce saboda baya son ta sai ya ce su aka samu. Har yanzu muni ne, al'ada ce ta jahiliya har yanzu ake ta fama da ita. Ka sani ya kai bawa, kar ka kashe ɗanka saboda gudun talauci ko don wani abu. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala arhamu bi ibadihi min alwalidi bi waladihi. Allah ya fi wato uban tausayi da abin da uban ya haifa. Li'annahu ta'ala, domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala yanha an qatlil aulad, Allah yayi hani daga kashe 'ya'ya. Kama ausa bil aulad fil miras, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wasiya cewa 'ya'ya su ci gado a gado. Ayyusikumullahu fi auladikum. Allah yayi wasiya cewa a cikin 'ya'yanku dole a ba su gado. Hakanan kuma Allah yayi wasiyar cewa wato kada a wata ayar can cikin abin nan yayi magana cikin suratul Araf, ya ce kada ku kashe 'ya'yanku, zalikum wasakum bihi. Wannan shine abin da Allah yake muku wasiya da shi. Wa qad kana ahlul jahiliya, mutanen jahiliya sun kasance la yuwarrisuna albanat, ba sa ba ma 'ya'ya mata gado. Don haka idan uba ya mutu yana da 'ya'ya maza da mata, To waɗannan 'ya'ya matan ba za su ci gado ba, su an haramta musu gado a jahiliya. Bal kana ahaduhum rubbama qatala ibnatahu, bal ma ba haka ba ma, da yawa ma za ka samu uba ya kashe 'yarsa li Allah taksuru wato ailatuhu, yana saboda ganin yana ganin dan kada talaucinsa ya yawa. Domin camfin da suka yi shine sun camfa cewa 'ya mace tana kawo talauci. To ya jama'a, yanzu duk masu maganar yanci a duniya da ake cewa wai mace wai har yanzu ba a bata yanci ba, saboda dalilin wai abin nan, wai cewa idan an bata rabin gadon namiji saboda haka an zalunce ta. Ba a zalunce ta ba, Ubangiji ba a zalumi ba ne. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Allah ne ya raba wannan gadon, kuma wallahi Allah ba a zalumi ba ne. Idan kai mahaukaci ne mai wannan maganar, to shi Allah shi da ya san maslahar ɗan adam. Dalilai kwarara daga cikin abin da yasa ake bawa namiji rabon mace biyu, dalilai wanda malamai sun yi maganganu a kai. Idan ka dubi littafin nan da ake kira a wato Almuwarisun, littafin da ya zo yake magana akan wato gado, ya bayyana hikimomin da yasa ake bawa namiji kashi biyu, mace kuma ta ɗauki kashi ɗaya, ko kuma a ba rabon mace biyu akan namiji ɗaya. Ya ce saboda shi Allah shi ne mafi sani akan maslaha, wannan na farko kenan. Kuma babu wani wanda zai gaya ma Allah menene ya fi kyautatuwa, ko akwai shi? Babu shi. Ba tunda wannan duniyar da aka kafa ta, aka sa mata 'ya'yan itace, aka saukar mata da ruwa, aka zuba mata arziki a cikinta, aka samar da kai, aka ce ka ci, duk waɗannan yanzu kai da kake danne rago ka yanka shi da ransa, jininsa yana zuba yana shan zafi, baka ce ba a tausayi ba don za ka ci nama. Ba maslahar ba ce Allah, ai rayi ake kashewa na wata dabba sannan kai ka ji daɗi. Wannan duka Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wannan saboda sanin maslahar ɗan adam. To saboda sanin maslaharsa shi yasa ya ce namiji ya ɗauki rabon mace biyu. Kuma a hankalce a kalli abin, in ji malamai, wane ne ya fi buƙatar dukiya a cikin rayuwa? Namiji shi ya fi buƙatar dukiya, saboda namiji da wuya ka same shi a ce yanzu shi zai nemi mace, a ce mace ce take masa toshi, ko kuma a ce yanzu kai za ka auri mace kuma a ce ita za ta ba da sadaki, ko kuma a ce yanzu za ka auri mace kuma a ce yanzu ita ce za ta yi maka kayan aure. In an yi haka ai sakarcin ya yi yawa. To ashe kai ne ka fi buƙatar kuɗi ko akan wannan. Sannan tun da ƙanuwarka koyarka wadda za ta ci gadon rabin naka, in an tashi aurar da ita, waye ya kamata ya mata hidima duk da ta ci rabin gadon? Kai ne za ka yi hidima. Yanzu dan kuna da babanku ya mutu, amma ga kanuwarka yanzu kai ka ɗabi rabon kashi biyu, yanzu aurenta ya zo, tsayawa za ka yi ka ce tun da dukiyarta ne dole da ita za a saya mata gado? Kai ne fa za ka yi tunanin yadda za a saya mata gado da yadda duk za a yi abubuwa, saboda kai ne mabukacin kuɗi. Yanzu ta ci rabo kashi rabi, amma kuma watakila rabin da ta ci yanzu ya sake komawa gurinta daga kaso biyu naka da ka ɗauka, domin kai mata gado, ka mata wane ne, ka mata wane ne, duk a cikin dukiyarka. Sai ga wani mahaukaci yana cewa wai hakan ɗin da aka yi wai ba a yi ba, don mahaukaci ne saboda bai san Allah ba kuma bai iya gane hikimar Ubangiji ba. Sannan bisa larura ko bisa ƙaddarawa a auren nan yanzu ta je ta haifi 'ya'ya biyu ko uku, shikenan sai mijin ya mutu ko auren ya mutu, gidan wa za ta koma? Gidan wanta ko? Gidan wanta za ta koma. To idan ta dawo da 'ya'ya uku, waye zai ciyar da su? Kana ta surutun banza kana cewa an bata rabin namiji, yanzu ta sake dawa da wani abu, ya kake son a yi? Wannan duka yana da wahala. Yanzu kanuwarka dan ta kaso aure ta zo kuma za ta fita gona a ce da ita za a yi noma, saboda 'ya'ya uku nan da ta dawo da su yanzu za ta taimake ka wajen ciyar da su. A sai dai ta zauna da ita da 'ya'yan duka. Kai dai ka san yadda za ka yi da waɗannan 'ya'yan, kuma ka nema musu yadda za a yi su koyi sana'a da yadda za a yi wane ne, duk naka ne ba nata ba ne yanzu a matsayinka. Ashe Allah shi ne mafi sanin abin da ya shar'anta a wannan gurin. Saboda ka su suna kashe 'ya mace domin wai tunanin li Allah taksuru ailatahu, saboda wato talaucinsa kada ya yawa. Da haka shi sa yake fa naha Allahu ta'ala an dhalik. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya hani akan haka, ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku kashe 'ya'yanku domin gudun talauci, khawfan an taftaqiru, Wai dan kuna jin tsoron kada ku buƙatu ku zamanto matalauta, wato fi sanil hal, wato a cikin hali na rayuwa. Wali haza qaddama al-ihtimamu bi rizqihim, saboda haka Allah a nan ya himmantu da gabatar da arzikin su, su ƴaƴan, ya ce nahnu narzuquhum, ba ku ne dan ka haifi ɗa kai ne da rubutun arzikinsa? Abinda kawai za ka yi ɗaya ne, ka koya mishi karatu, ka sa shi a makaranta ya yi karatu. Wannan asbab kake bi, ba dole ya kuɗi ba, ba dole kuma sai ka sama masa kuɗin ba. A'a, ka bi asbab. In ka haife shi, sa shi makaranta ya yi karatu, koya mishi sana'a, amma ba dole ne sai ya arzikin ba. To wannan Allah ya ce ni ke da nauyi. Jama'a, akwai wanda ya san hanyar inda arziki yake? Da mutane sun san inda garin arziki yake, ai da sun cika garin. Da wallahi mutane sun gudu daga garin talauci. To babbar matsalar shine Allah ya riƙe arziki, shi ya san inda yake. Don haka kawai fita neman sa kake, baka sani ba za ku haɗu ko ba za ku haɗu ba. Amma inda ka tabbatar yanzu daga nan kilomita 100 ne zuwa garin su arziki, garin su arziki, duk wanda ya shiga garin, bilalazi ko ba mota za ka taka, da ƙafa za ka shiga saboda ka samu kuɗin. To shi arzikin Allah ya ɓoye shi, talaucin ma haka Allah ya ɓoye shi. To sai ya ce ba naka ba ne wannan. Idan mun baka ɗa ko mun baka ya, rene shi akan abin da muka ce ka rene shi, ba shi tarbiyyar da ya kamata ka ba shi, dukkan abin da ya kamata ka sanar da shi ka sanar da shi. Sauran al'amari na arzikinsa ko talauci namu ne, ba kai ke da wannan ba. Da yawa mutane suna kuskure su ɗauki 'ya'ya su ɗora su akan wani abu, shikenan suna kallon talaucinsu kamar su ke da shi, suna ganin 'ya'yansu nan su ne sanadin wato yin talauci. Ko kaɗan, 'ya'yanka ba su ne sanadiyar talauci ba. Anas ɗan Malik ya haifi 'ya'ya an ce sun kai 120. 'Ya'ya 120, kuma rayuwarsa ta yi tsawo, shi bai ma mutu ba, don sahabbai ba kowa ya samu shekarun Anas ba. Tunda Anas sai da ya kai matsayin da baya iya yin azumi don tsufa, sai dai ya ciyar. Sannan gonarsa kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa sau biyu take 'ya'ya a shekara. Sauran gonakan mutane duka wato sau ɗaya suke 'ya'ya. Wannan ya faru su bi barakatin du'a'in nabi, saboda albarkar addu'a nabi. To kai me yasa in Allah ya baka ɗa ba za ka yi addu'a ba? Ka yi addu'a kawai ka miƙa ma Allah al'amarin, sai Allah ya maka. Ai Ubangiji ma cewa, ai annabi cewa, hal turzaquna illa bi du'afaikum, ai ba a ma azurta ku sai dan raunanan ku. Ƴaƴanka suna cikin raunana lokacin da ka haife su. Kuma akwai wani hadisi da yake cewa in ka ciyar da iyalanka abin da ka samu, to na saman zai sauko. To yanzu ka kashe, sannan Allah ya sa wasu ƴaƴan su ne sabab na arzikinka. Iyaye nawa suka samu ɗaukaka dalilan ƴaƴansu? Yanzu in kana neman mahaifin shugaban ƙasa, ina za ka same shi? Ka gaya mun inda za ka same shi. Sama yana da rai, ka san shi ne? Amma me yasa ka san ɗan? Yanzu shi uban bai samu ɗaukaka ba saboda wannan? To in an kashe wannan, ya za a samu wancan ɗaukakar? Saboda haka kwatancen da kake yi duka ba zai yi ba. Da yawa za ka samu manya-manyan mutane da ake da su, ina iyayensu? Sai ka gamu da babansu, wallahi baka san shi ba ne. Amma shi in ka gamu da shi, ka san da wa ka gamu. Wannan ɗaukakar dalilin wa zai same ta? Dalilin 'ya'yan da ya haifa. Saboda haka ka kashe ɗawai dan dalilin wai cewa kai yanzu talauci, a cewa shi kenan kai sun maka yawa. A tsari ya kamata ka yi. Babban abin da ya kamata ka yi shine duk ɗan da ya haifa, yi ƙoƙari ka sa shi a makaranta. Kuma abin da yake damun mutane shine yin makaranta ko zuwa ilimi, dukkansu waɗannan ba a tara musu kuɗi. Wanda duk ya yaudari kansa da cewa wai zai tara ma ɗansa kuɗin karatu, yaudara ce. Ka ɗauki karatu kawai kamar zazzaɓi ne. Harkar zazzaɓi, in Allah ya tashi ɗora maka shi da daddare, sai a ɗora maka zazzaɓin da zai ci 10,000, kuma wallahi baka da ko 500, kuma wallahi sai Allah ya sanya hanyar da duk za a yi. Babban abin da Allah yake so shine ka bi sababi ka kuma mayar da al'amari zuwa gare shi. Saboda haka wani zai ga cewa wai ba yi da kuɗin da zai nemi admission, ka nema, ka nema kawai.
Yanzu in an samu admission ma za ina ruwanka? Ba Allah ba ne mai yi. Kai dai ka bi sabab. In ma itace kake sayarwa, in ma faskare kake zuwa ka yi, in ma tonon ƙasa kake zuwa ka yi, ka bar ɗan ya nemi admission ɗin, Allah zai yadda za a yi karatu. Amma kada ka ɗauka cewa dan kana da talauci yanzu yaronka ba zai shiga makaranta ba, don wasu da wannan suke hukunci ma kansu. Shi bai sani ba cewa akan wannan abin da za a yi shine sabab. Sabab ne a samu admission ɗin, sabab ne. Wani ya taɓa zuwa ya same ni wai zai nemi admission, shi ba zai yi abin nan ba, ya samu admission amma yanzu ba yi da kuɗi. Na ce masa, ka san abin da za ka yi? Ka tashi da daddare ka yi sallah, ka gaya ma Allah ka samu admission. Ka tashi da daddare ka gaya ma Allah. Ya ce duk abin da yake shi yana leburanci yana komai, amma yanzu babu kuɗin. Na ce to tunda kana bin sabab, ka tashi da daddare ka gaya ma Allah, ka ce Allah na samu admission kuma ina son na yi karatu amma ba ni da kuɗi, ka yi mun hanya. Allah ka mun hanya. Ai abin da ya sa tawakkuli ne ma ba mu da shi, da bawa Allah haƙƙinsa na yaƙinin zai yi komai. In dai ka bi sabab, komin ƙarancin sabab ɗin. Malam, za ka ga wani mutum fa a ƙauye, mu da yake ƙauyawa ne, mun zauna a ƙauye kuma a can muka tashi, ƙauyawan mutane, an gane? Mutum zai karan dawa zai ɗauko, sai ya sai allura ya sassoka a jikin karan dawan da 'yan reza ya makala da zaren lilo. Waɗannan su ne jarin, su ne kadarar. Wala karin haka zai rinka yawo a sai lilo, yana yawo a cikin anguwanni, a sai reza, a sai matse fata, duk gaba ɗaya in ka tara kayan ba su wuce ₦10 a wancan lokacin. Amma kuma a kansu yake ci, ya ci da 'ya'yansa kuma. Saboda shi Allah kawai ya yarda a bi sabab. Ka bi sabab komin ƙarancin abun, kar ka zamanto a zaune kake a banza haka, ka bi sabab. To haka wannan bawan Allah na ce ka tashi ka gwada, kai tari da ka gaya ma Allah ka samu admission baka da kuɗi, amma ka rinka bin sabab. In an ce akwai leburanci ka je ka yi, in wani ya zo yana neman wanda za a je gona ka yi. Ai da ya je ya gaya ma Allah, ba a wuce sati guda ba sai ya zo ya same ni ya ce ya gamu da wani bawan Allah a wajen leburancin. Shi wannan bawan Allah ya ce masa tun da yana da admission a hannunsa ya je ya tambaya nawa ne kuɗin registration din. Haka ya je masa registration din. Ta ce ta dawo ka bi sabab baya ai. To kuma wannan karatun da zai je yi, Allah kaɗai ya san abin da Allah zai mai da wannan. Saboda haka mutane su bi sabab. Amma kawai cewa wai mutum sai ya zamto yana zaune kawai haka, ba zai yi ba. Saboda haka kada ka kashe abin nan 'ya'yanka don gudun wato talauci. Don haka Allah qaddama al-ihtimam wato birizqihim, Allah sai ya gabatar da muhimmantuwarsa cewa zai azurta su. Sai ce nahnu narzuquhum, mu ne masu azurta su, wa iyyakum, da kuma ku. Arzikin 'ya'ya a hannun Allah yake, arzikin iyaye a hannun Allah yake. Wa qala fi suratul an'am, a cikin suratul an'am Allah cewa yayi wala taqtulu auladakum min imlaq, kada ku kashe 'ya'yanku min imlaq, imlaq min faqrin, saboda talauci. Ah, to ka sadu da mace, talauci bai hana ka saduwa ba, ta kuma samu ciki ta haifa, sai ka ce to dan wannan talaucin da muke ciki da ni da mahaifiya sai a haɗu a kashe ɗan. Shikenan, wato ku Allah zai iya baku abinci, shi wannan yaron ne yanzu Allah ba zai bashi abinci ba saboda ka kashe shi, saboda gudun talauci. To wannan tunani ne na irin kafiran da, wanda musulunci ya zo ya wanke wannan tunanin. Yanzu idan kaga wani ya ɗauko, to ya koma gidan jahilan da ne ya ɗauko wannan tunanin ya zo ya zauna a kansa. Kuma yanzu ana yi, mutum sai ya gan shi ya zo wannan ɗan boko ne shi, ya'ya uku sun ishe shi, ya'ya uku sun ishe shi. Wa ya gaya maka cikin ukun nan akwai arziki a kansu? Wa ya gaya maka cikin ukun nan akwai arziki? Ai babu. Wala Allah kai baka sani ba. Na'am.
Na'am, wa ya gaya maka cikin ukun nan kana da tabbacin cewa arziki za su yi? Wataƙila mai arzikin bai zo ba. Ƙaninsu ɗan ƙanƙanin nan shine mai kuɗin. Don Allah yana yin wannan. Yanzu ka tare ma kanka arziki gaba ɗaya. Nahnu narzuquhum wa iyyahum, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Ubangiji ya ce inna qatlahum, lalle kashe 'ya'ya, kana khiti'an kabira, ya kasance wato zamban azima, zunubi ne mai girman gaske. Wa qara'a ba'dahum khata'an kabira, a wata ruwayar khiti'an, a wata ruwayar khata'an, wato kashe 'ya'ya wato zunubi ne mai girma. To akwai kashe 'ya'ya na haƙiƙi, akwai kashe 'ya'ya kuma ma'anawi. Kashe 'ya'ya haƙiƙi shine kamar yadda muka ba da ƙissar wancan balarabin, ko ka jefa shi a rijiya, ko ka yanka shi, ko ka harbe shi, ko ka yi duk abin da za ka yi, gashi nan yanzu gawarsa ne ya mutu haƙiƙa. Wannan mutuwa ce haƙiƙi. Jahiliyar Larabawa abin da suke kenan, mutuwa ce haƙiƙi suke yi, haƙiƙi suke yin ta. Ko kuma ya zamanto kisa na ma'anawi, shine ka haifi 'ya'ya ka bar su su mutu suna tafiya da ƙafa. Ga su suna tafiya da ƙafafuwansu amma matattu ne, matattu ne kawai. Sawa'un mahayahum wa mamatuhum, duk ɗaya ne, da ransu da mutuwarsu duk ɗaya ne, saboda ba amfanin da za su iya yi. Wannan ku shine irin sakaci da muke da shi a irin wannan ɓangaren namu, irin wannan ɓangaren namu na wannan ƙasar, don mu muna da sakaci akan wannan. Kaga in ƙwarzana mota ce 'ya'yanmu ne, in tare titi ne ai bol 'ya'yanmu ne, in ai jifa cikin gidan wani ne 'ya'yanmu ne, in ai rasar kunya ne ma wasu 'ya'yanmu ne, in a sato wane ne, duk abin da ya ɗebo na tarkacen da ba a so 'ya'yanmu ne. Kuma wallahi sakaci ne, wallahi sakaci ne. Kar ka ɗauka su daban suke da 'ya'yan waɗanda ba mu ba, duk ɗaya ne, mutane ne. Wallahi sakaci ne. Mu gaya ma kanmu gaskiya, sakaci ne kawai. Na mun ƙi mu zauna da su, mun ƙi su bi mu, mun ƙi su kwafi halayyar mu, mun ƙi mu zauna kusa da su, sannan mun ƙi mu ɗauki mataki. Yaro ne ka haife shi, baka kai shi makaranta ta allon ba, ba kai shi makaranta ta boko ba, abinda ake kira makarantar Muhammadiyya babu, makarantar Nasariya ma babu, to sana'a babu, ko ya koyi wani abu babu, duk abin da ka sani ya yi ibada babu, duk wani abu da ka sani wanda ke tattala ɗan adam ya mai da shi mutumin kirki baka bi shi ba. Makarantar Nasariya sana'a ce, karatu ne wanda ake a ciki ana samun halayya nagartattu, ana samun bayanai iri daban-daban waɗanda za su kimtsa ɗan adam kuma su tsora shi akan hanyar da ta dace, ba a kai shi ba. Makarantar Muhammadiyya guri ne wanda ake sa ɗan adam ya koyi bautar Allah, ya yi ibada, ya karanta Alƙur'ani, ya yi waɗannan abubuwa duka, ba a kai shi ba. Sana'a guri ne wanda take sa bunƙasar tunanin ɗan adam, zai iya rayuwa, zai iya kafa ma kansa, zai iya amfanuwa, zai iya amfanar wani, zai taimaki wani, ba a kai shi ba. A zauna da shi a gaya masa abubuwa waɗanda duniya take ciki a yau, zai taimake shi domin ya faɗaka. Duk waɗannan ubanni ba su yi ba. Saboda haka waɗannan yaran an kashe su kisa na ma'anawi. Mutuwa ce ta ma'anawi, ba mutuwa ce ta haƙiƙi ba. In ka kalle su suna da rai suna magana, amma duk maganar da suke a cikin ayyukan da suke da maganganunsu da ayyukansu ba wanda yake amfanin al'umma. Wani zai zo ya fasa maka gida, wani haka kawai zai zo jikin katangarka sai ya rubutu, bai damu ba. Haka kawai kuma in ya samu kayanka zai iya ɓatawa, bai dame shi ba, saboda ba a gaya masa ba. Komai naka da ka sani in ya samu zai iya lalatawa. Sannan bai da tunani sai barna. Yana nan ya ɗau halinsa na biri, hakikanin yadda biri yake, banda barna ba abin da ya iya. To haka yaran suke. Don haka wannan kisa ne na ma'anawi, amma ba kisa ne na hakiki ba. So shi yasa zaka tara irin waɗannan, in ka tara su sun kai 10 a gidanka, to wannan anguwar ka haifa mata bala'i. Kuma irin abin da yake faruwa kenan. Shi yasa zaka ga wani kuma a hakan uwarsa tana cikin gida, Banda haushin mutane ba abin da take ji. Su taru su zagi waɗanda suke da 'yan dama-dama a unguwar, su taru su ci mutuncin waɗanda suka kange 'ya'yansu ko kuma suke ganin wani abu ne. Har habaici sai an muku, har zagin ku sai an yi, har habaici sai an yi, saboda watakila ka kange yaranka baka yadda ba. Wasu su ɗauka su sa muku suna munafukai, wasu ce watakila ma ko naman mutane kuke ci. Ba abin da ba za a faɗa ba, ba abin da duk ba za a faɗi ba. Wannan kawai saboda ka yadda kai 'ya'yanka su zauna kuma su yi karatu, ba ruwanka da cewa wannan hayaniyar. Wasu suna zargin ka, me yasa baka bar 'ya'yanka sun fito suna bol akan titi ba? Sai mai mashin ya zo yana cewa kai zan gaura mamari. Sannan wai 'ya'yan wai dan me baka bar su an yi hakan ba? Ko kuma kaga dole mai mota ya tsaya saboda sai sun ɗauke bal ɗinsu ya wuce wucewa ba yadda ya iya. To wai dan me wai yanzu baka bar 'ya'yanka sun yi wannan halin ba? Shi ma yanzu wannan ya zama abun magana. Sana'a ce wannan? Yara su fito su tsare titi, yara su fito su ta zagin mutane, yara su fito su kafa bal akan layi, filin ƙwallo ne, filin bal ne. Wannan ma sana'a ce? Wannan ma karatu ne? Wannan ma ibada ce? Dan baka bar 'ya'yanka sun yi wannan ba sai mutane su zage ka akan wannan. Kaga an kashe 'ya'ya ma'anawi, yara an kashe su a ma'anawi, ba za su zauna su yi abin da duk ya kamata ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kada ku kashe 'ya'yanku, kashe su wato zunubi ne mai girma. Fa fi sahihaini an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qultu ya Rasulullah ayyu dhanbin a'zam? Dan Mas'ud yana tambayar manzon Allah, yace wani irin zunubi ne yafi girma a gurin Allah? Kala sai annabi ya ce masa an taj'ala lillahi niddan, shine ka sanya ma Allah kishiya, wa huwa khalaqaka, kuma Allah shi ya halitta ka, ka zo ka rinka bautar ma wani tare da Allah. Wannan yafi komai girman zunubi don kafirci ne. Qultu summa ayyu, sa'annan sai nace sai wanne? Qala an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'ak. Yace shine ka ciyar da ɗanka, wato ka kashe ɗanka don jin tsoron kada ya ci abinci da kai. Wannan zunubi ne second class. Qultu summa ayyu, sa'annan ya ce sai wanne? Qala ya ce an tuzani halila tajari, shine kayi zina da halalin makwabcinka, shine matarka kenan. Wannan shine third class wajen girman zunubi a cikin abin da aka tambayi manzon Allah. Babban zunubi na farko first class shine hada Allah da wani kai shirka. Second class shine ka kashe ɗanka don kana jin tsoron talaucin kada ya ci tare da kai. Third class kuma shine ka yi zina da matar makwabcinka. Subhanallah. Waɗannan babban matsaloli ne, fitina a cikin al'umma. Waɗannan abubuwa su ne. Saboda haka anan kiran da ya kamata mutane su gane shi ne, ‘ya'ya ni'ima ce, ɗa arziki ne, don duk wanda suka rasa to suna fatan su samu. Waɗanda ku suka samu bai kamata su yi watsi da su ba, su bar su haka nan kara zube, bai kamata ba. Domin mu wannan al'ummar kuma san kara zube ne, duk abin da aka ce a yi sai ga ba za a yi ba, duk abin da aka ce ana son a yi sai ga mutane ba za su yi ba, abin da ake son su kula da shi ba za su kula da shi ba. To haka al'ummar take kara zube a watsi. Saboda haka dole ya zamanto cewa a kula, ni'ima ce. Yanzu ku ga Zakariya da ya rasa ɗa, bai da ɗa, ya kai shekara 90 kamar yadda masu tafsiri suke faɗa, ko ma 100 ko ma wani sama da haka, ba yi da ɗa. Amma me ya faru? Zuwa yana gaya ma Ubangiji, inni wa hanal azmu washta'ala ar-ra'su shayban, ni dai ya Allah rauni ya same ni, kuma khiftul mawaliya, ina jin tsoron baya nawa zai gada, ba ni da mai gado, furfura ta yi watsatsi, ta watsu a kaina, wahanal azmu minni, kasusuwa na sun yi rauni, ba ni da mai taimako na, wa habli min ladunka rahma, ka bani waliyan, ka bani majibincin al'amari daga wajenka. Mutum da min da ya kai shekara 100 yana neman ɗa, kai da ka samu ɗa tun kana shekara 35 kana wasa da shi. Idan misali a kwatanta ne wanda ya shekara 100 Misali wanda ya shekara 35 ya samu ɗa, ina ga wanda ya samu sai da ya shekara 100 da wani abu aka ba shi ɗa, wanne ne ya fi kusa da cin amfanin ɗa a cikinsu? Kaga kai ne ya kamata ka amfana da shi, kai ya kamata, saboda kai akwai sauran rayuwa. Amma mai shekara 100 kamar yana ganin an yi kusan tafiya, watakila kafin ya ba ma ɗan tarbiyyar da duk yake son ya bada, ya girma har ya zo ya amfane shi kamar yadda yake da'awar yarisuni wa yarisu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Kafin a zo a wannan matakin ai kaga akwai tafiya mai nisa. Amma duk da haka bai gushe ba yana roƙo. Dubi Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma haka ya nema, har ma Allah ya kawo bishara, wato imra'atuhu fi saratin fasakat wajhaha, da aka ce za ta samu ɗa. Wa qalat ajuzun aqim, tace tsohuwa bakararra za ta haihu. Qala ta'jabina min amrillah. Annabi ya ce, mala'ika ya ce mata, kina mamaki da umarnin Allah? Ai ne mai sauƙi a wajen Ubangiji ya bayar. Daga ƙarshe Allah ya ce fa basharnahu bi gulamin alim. Muka yi masa albishir. Ka ji fa albishir Allah ya ce albishir saboda samun ɗa. Amma yau ka samu ɗan ka jefar, ka samu ɗan ka ƙi kula da shi, ka samu ɗan ka ɗauke shi ka jefar, ka samu ɗan ba kai amfani da shi ba. Har yaushe? Har yaushe? Allah ya baka. Ga Annabi Ibrahim yana nema, Annabi ya abinan Zakariya yana nema, dukkansu. Lokacin da Zakariya ke fanadatul mala'ika wa huwa qa'imun yusalli anna Allah yubashshiruka bi Yahya. Allah yana maka albishir da Yahya. Mubashshir, albishir ake masa. Saboda haka ƴaƴa ni'ima ce, ƴaƴa ni'ima ce daga wajen Allah, hibatun min Allah, kyauta ce daga gun Allah, amma tana da wahala, sai ka tsaya. Domin akwai wani mai wani littafi, Dr. Najib Mahmud binan Misri ya rubuta wani ɗan ƙaramin littafi ya ce Huququl Abna, haƙoƙin ‘ya'ya. Ya lissafa haƙoƙi wajen 30 da wani abu a ciki wanda ɗa yake da shi akan mahaifi ko ‘ya'ya suke da. Babban haƙƙi shine ya ce ilmantar da shi, ɗora shi akan aƙidar Allah ɗaya ne, tabbatar da shi akan rayuwa ta ibada, ɗora shi akan sana'a. Waɗannan abubuwa kuma guda huɗu su ne manyan. Amma yanzu idan ka duba, mutum ya haifi ɗa bai damu da ibadarsa ba, mutum ya haifi ɗa bai damu da aƙidarsa ba, mutum ya haifi ɗa bai damu da karatunsa ba, mutum ya haifi ɗa bai damu da sana'arsa ba, bai ma damu da ina take kwana ba, bai ma damu da ina yaron yake kwana ba, bai damu da duk waɗannan ba. Wani wajibi ya sauke? Sai dai kawai a masa gwate ya sha ya fita ya mutane rasar kunya. Abin da suke yi kenan. Saboda haka za ka ga ɗan mutum bai yi sallah ba, bai zo ya tambaya ba, amma yana kuka saboda bai kawo ma yaron gwate ba. To an kawo kadanci ne? Ya kadimal ajisam aljisim, ya wanda yake ma jiki hidima, ina za ka je da wannan hidima ma jiki? Ina za ka je da wannan hidima? Kawai aikin ka hidima ma jiki. Yawa, ka ɗinka ma yaro riga, amma ba ka ɗinka masa rigar imani ba. Libasu taqwa zalika khair. Wato suturar tsoron Allah ita ce mafi alheri. Saboda haka ba ka yi wannan ba. Saboda haka iyaye suna da mas'uliya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye su gobe kiyama, kuma ba makawa, wallahi tallahi ba makawa. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku tseratar da kanku kuma ku tseratar da iyalanku, ku tseratar da 'ya'yanku ga barin wuta. Babu yadda za a yi ka kawar da ɗan adam daga ƙasƙancin duniya baka koya masa sana'a ba, ba zai yi ba. Saboda haka dole ne in kana son ɗanka ya fita daga ƙasƙancin duniya, duniya fa ba lahira ba, to ka koya masa sana'a, ka sa shi ya karatu, ka ɗora shi akan sana'a. Wannan ƙasƙancin duniya ne, waɗannan abubuwan za su yi masa maganinsa. Idan kana son kuma ya fita daga ƙasƙancin lahira, to dole ka ɗora shi akan ibada, dole ka koyar da shi ilmi na addini. To dama kuma duniya ce da lahirar ake tsoro. Duniya maganin ƙasƙancinta ka ɗora shi akan sana'a, ya yi karatu ya san abin da yake ciki, ya koyi sana'a, ya tsaya, ya yi ibada, domin za ta kange shi daga barin saba ma Allah. Lahira kuma ana son a fita ƙasƙancinsa shine mutanen duniya kuma in kana son ya rayu da su su ji daɗi da shi, sai ka koya masa kyawawan ɗabi'u.
Ka daina barinsa yana sata, ka daina barinsa yana zagin mutane, ka daina barinsa yana shiga gidajen mutane yana ɗauke-ɗauke, yana rena kowa, sai ka ɗora shi. Idan kai abu ukun nan shine za mu iya cewa a dunkule ka sauke wasu haƙoƙi waɗanda a wajen duniya zai amfana, a wajen al'umma za su ji daɗinsa, a makomarsa lahira za a ji daɗinsa ko kuma zai ji daɗi. Amma in kai garaje waɗannan abubuwa duk kawar watsar da su, kuma shine abin da yanzu mafi rinjayen iyaye suka watsar da shi. Ba addini, babu sana'a, babu mutunci, ba makarimul akhlaq. Allah ka tsare mu. Da haka nan za mu aje sai darasi na gaba insha Allahu. Ma ɗora akan ayar da take magana ta uku akan wala. An ce wala taj'al yadaka, ita ce shekaran jiya muka yi. Jiya mun yi abin nan ayar da take maganar cewa wala taj'al yadaka maghlula, ko yau mun yi wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Gobe za mu shiga wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Ayoyi ne guda shida wanda guda bakwai Allah ya jeranta su a wannan gurin. Dukkansu sun fara da wala wala, saboda in ba a yi wala din ba, ba a kore abin da ta kore ɗin nan ba, to al'umma ba za ta rayu da jin daɗi ba. Allah ka sauke mana. Muna tawassuli da wannan haɗuwa, Ubangiji ya Allah, muna roƙonka ka ɗauke mana wannan annoba. Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan duniya. Allah ka ba mu ikon bauta maka. Allah Ubangiji ka tsare mu daga dukkan fitina. Allah marasa lafiyar mu ka ba su lafiya, waɗanda ba su da lafiya, waɗanda suke da lafiya ka ƙara musu. Allah ka warkar da su ya Allah. Ubangiji ka warkar da su ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka buɗa mana, ka ba mu rayuwa mai daɗi a wannan duniya, ka ba mu rayuwa mai daɗi a lahira. Ubangiji ka ɗora mu kan bauta maka, ka karɓi ibadar da muke aikatawa. Waɗanda suke jagoranci muna roƙon Allah ka yi riƙo da hannayensu, ka musu jagoranci, ka ɗora su akan daidai, ka ba su ikon yin adalci. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Muna addu'a wa mai martaba Sarkin Gombe, Ubangiji muna roƙon Allah ya gafarta mishi, Allah ya wasa a kabarinsa, Allah ya haskaka masa, abin da ya bari a baya Allah ya musu albarka. Sauran mamata muna addu'a Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu, Allah ya wasa a kabarukansu, Allah ya haskaka musu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.